Ta biyu kuma yake tambaya game da wata fatawa da ya ji tana yawo. Wani malami ya fito yana da'awa cewa sallar tarawihi haramun ce. Malam, menene gaskiyar wannan? To, alhamdulillah, a ƙasa irin Najeriya komi kana iya ji, kuma duk wanda ya bushi iska yana iya faɗin komai, saboda babu wata ƙa'ida wadda za a ɗauko mutum a titsiye shi ya zauna, ka ce ma al'ummar musulmi abu kaza, ina ka karanto shi, sai ka yi bayani inda ka gan shi. Babu irin wannan. A wasu ƙasashe akwai kwamiti wanda yake kashe kunne yana sauraren maganganun da malamai ke faɗi. Duk lokacin da aka ji wani malami ya fito da wata magana, a tsiye shi. In ku kasa ba da hujja, to lalle ne ya dawo ya walwala wannan maganar da ya yi, ko kuma a kunna bidiyo inda aka tsiye shi. Sannan in ta kama ma a yi banning ɗine daga wa'azi ga baki ɗaya, a yi banning ɗine. To amma dan sai a mana amfani da human right, mutum na da damar ya faɗi abin da ya ga damar faɗi, amma fa ga addini. Yau in an ce na damar in faɗi abin da na ga damar faɗi ga kowa, yau ne tasa gwamnoni da shugabannin ƙasa da sarakuna gaba, yanzu kana gani na gidan yari ko? Amma in na tasa annabi gaba da Abubakar da Umar kuma, sai ka ji an ce human right, human right, human right. Da aka human right, kana damar ka faɗi maganganu akan waɗanda ba su da gata, irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Umar Alfaruk, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib. Kowa na da ya kwasa jirji, ya kwasa sharar da ya ga dama, ya kwaso ya zuba gare su, saboda ba su da gata. Ka kwaso ka zuba ga Ubangiji, saboda Ubangiji bai da gata. Akwai ɗan adam wanda yana da matsayi, yana da kima, yana da girma, wanda ya fi Ubangiji, ya fi manzon Allah, ya fi Abubakar, ya fi Umar. Shi ba ka iya taɓa shi, immunity ke gare shi. Da ka taɓa shi yanzu kana ganin sakamako. Amma waɗanda ba su da gata, sai ka taɓa su, ka yi juyin juya hali bisa gare su, ka jujjuya, ka yi rawa bisa gare su, ka faɗi abin da kake son ka faɗi game da su, ka wuce, ba wanda zai ce maka ƙala. Inda aka dibi annabi a ce mai ɗan luwaɗi, to me rage? Me ya rage irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa daraja, la a mutane ko a aljannu ko a mala'iku ko a dukkanin wasu halittu? Duk wani abu da ke karɓar suna halitta bai kai girma da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Da aka je wajen Isra'i da Mi'raji, da aka je saman sama ta bakwai, aka cimma ƙarshen sama ta bakwai inda Sidratul Muntaha, ai girma ya gwada kai ne. Mala'ika Jibril, shugaban mala'iku, wanda mala'ika Jibrilu aƙallan ƙalla yana iya goya duniya guda 600 bisa bayanai ya tashi da su, saboda girman halitta mala'ika Jibril, aƙalla ya goya duniya guda 600. Sannan idan ka tsaya ka bi abin tiriyan tiriyan, in an ce yana iya goya duniya guda 60,000 ko guda 600,000 ma ba mamaki ya tashi da su kuma. To mala'ikin da ke da irin wannan suran, da ke da irin wannan halittar, aka zo ya ce, "Ya Muhammad, ka wuce." Annabi ya ce, "Ya aka ci gaba da raka ni, ai to a duniya kai ke rakiyata." Ya ce ma annabi, "Ai ni baki iyakar matsayina wannan, ba wata halittar Allah wadda ta isa, ba wani daga cikin mala'iku ko mutane wanda isa ya tsallake wannan gurin face kai." Annabi ya wuce saman sama ta bakwai ya gana da Allah. Wannan ya ishe ka ya gwada maka wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da annabi na da darajar, Sadda ana girmama Annabi, ai kun ga abin da ke faruwa. Me ya faru ga Hubaibu bin al-Adila Ansari sadda Annabi na daraja? Cewa fa aka yi ya ƙudurta cikin zuciyar shi an soki Annabi Muhammad da ƙaya, ko kuma Annabi ne ke wannan gurin, afwan, Annabi ne ke wannan gurin ɗaure za a kashe shi, shi kuma yana can cikin iyali ne kwance cikin jin daɗi. Gashi kafirai sun kama shi za su kashe shi. Ya ɗaya ƙudurta cewa ga Annabi nan za a kashe shi, shi kuma yana gida cikin iyali kwance. Ya girgiza kai ce, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ban gurin a ce ina cikin gidana da iyalina, dukkanin ni'ima da lafiya da jin daɗin duniya a game a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya dubi kafiran da ke wannan gurin kewaye, ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Lokacin sulhun Hudaybiya da aka aiko kafiri ya zo ya yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, me ya faru da yake Annabi na da daraja? Akwai wanda ya zo yana ma Annabi magana ta isa isa, nan Abubakar ya zage shi. Musulmi bai zagi ko? Amma ya halatta idan aka taɓa martabar Annabi a yi zagin. Ya zo yana sa hannu yana jan gemun Annabi, ya ja gemun Annabi, ba zagi ba, wannan takobi ma sai a sa a cire kanshi ko? Shi ne uban zagi. Ko zagi ya kai ga a sa takobi a cire kan mutum? Sai da Abubakar ya zage shi nan gurin, as-Siddiqul Akbar, mai taushe hali, arhamu ummati bi ummati, amma sai da ya zage shi a wannan gurin. Aka zo Mugira bin Shu'uba ya riƙa sa takobi, shi kuma kan takobi yana kwala mai ga hannu. Kuma wallahi ba su sare kanshi ba ne lokacin, saboda Annabi bai so a sare kanshi, sulhu aka zo yi. Shi kuma na wannan jan maganan ne domin a taɓa shi a yaƙi, kuma in an yi yaƙin nan musulmi ke da nasara, amma kuma za a kashe mutane da dama a matsayin kafirai, waɗanda in ba a yi yaƙin ba zuwa baɗi ko zuwa 'yan shekaru ƙalilan za su zama musulmi, su mutu suna musulmi. To Annabi ya zaɓi a ƙi yaƙin don nan gaba su musulunta su zama musulmi kuma su mutu cikin musulunci, don musulmi su gwada mishi wane ne Annabi. Annabi in ya kako majina ga hannu, kokuwa ake a caɓe majina ana shafawa ga jiki. Ruwa alwala Annabi kamar za a kashe juna, ana yaƙar juna in ya raga ruwa alwala domin a shafa ga jikin kowa, ya shafa ga jikin shi. Ya koma ma mutanen Makka ya ce wallahi na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen Kaisar, na zauna wajen Kisra. Ya ambaci manyan sarakunan duniya, ya ce amma ban taɓa ganin basaraken da mutanen shi suke son shi kamar yadda mutanen Muhammad suke bin Muhammad ba. Kaga lokutan da Annabi na da daraja ko? Yanzu ko akwai wasu mutane waɗanda sun fi Annabi daraja, shi yasa in an yi ma Annabi banza aka yi ma, in an yi ma Abubakar banza aka yi ma, in an yi ma Umar banza aka yi ma, amma in an yi ma wane, in an yi ma wane, yanzu kana ganin jami'an tsaro sun cika guri ko? Babu duniya inda adda freedom of speech wanda suke magana cewa wai ka faɗi abin da ka ga dama, babu shi. Wannan kalmar ta freedom babu ta a duniya ko ba ta yiwa. Kowa aikata abin da ya ga dama bai yiwa. A'a, ka aikata abin da bai cuta ma wani ba ko ba zai cuta maka ba, shi muka sani freedom. Zagi Annabi kuma yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Yana cuta mutum biliyan 2 a duniya. Cuta ma Annabi yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Haka wannan zamani ne muka cimma kanmu, kuma haka abin zai ci gaba da tafiya har sai an cimma lokacin da za a cimma yanayi Wanda in ka fito a birnin Sakkwato ka zagaya ka san wanda ma in ka ce Allah wane ne ya san kalmar mi a Allah ma babu wanda ya san shi. Sai dai tsakanin mahukunta da manyan gari da sauransu waɗanda suka taimaka har aka cimma wannan abin, ai shekaru 60 ne ko 70, in ma an tsallake dai ba kauce shekara 100 ko wanda duk ya kai shekara 100 duniya ya nakasa. Annabi neman tsari ya kai kada Allah ya kai shi arzalul umur, mafi ƙasƙancin shekaru. Su ne ka cimma shekara 100 ka ƙasƙanta, kai fitsari inda kake sai an ɗauke ka, sai ai maka mi komai sai ai maka, da 'ya'ya da jikoki har sun gaji da kai. To ƙari ta za a yi a gina ƙasa a sa ka abinda ka yi ma Allah, in ka taimaka ma addinin Allah ka haɗu da abin da ka yi, idan baka taimaka ma addinin Allah ba ka haɗu da abin da ka yi. Za ka shekara sama ga 50,000 cikin ƙabarin nan, gabanin a yi busa cikin ƙafo ka miƙe ka ga bala'in da ke yinin ƙiyama. In ka miƙe da kanka za ka cewa man ba asana min marƙadina hada, wa ta yadda mu daga makwanciyarmu wannan. Nan da za ka fara ganin bala'i, wuta wadda mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suke jaye da ita, suna janta tana jan su, za a zo da ita, wanda mala'iki ɗaya daga cikinsu sai ya sa duniya cikin haƙori ne ya ɓoye, amma shi ne za su zo su biliyan 4 da miliyan 900 su ja wuta, wuta ta ja su. A wannan lokacin ne ɗan adam zai ga azabar Allah kuma zai ga girman Allah. Fa yau mai izin la yu'azzibu azabahu ahad, ba wanda ke azaba irin ta Allah. Za ka sa abin da ake kira azaba kuma za ka sa abin da ake kira Allah. A wannan lokacin za ka san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka irin waɗannan malamai malamai ne da suka zo su ruɗa addinin musulunci kawai, cewa babu sallar tarawihi ga abu tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gashi a Sahihul Bukhari, gashi a Sahihu Muslim, gashi a Sunanu Abi Dawud, gashi a Sunanu Tirmizi, gashi a Sunanu Nasa'i al-Mujtaba da al-Kubra, gashi a Sunanu Ibn Majah, gashi a Muwatta Malik, gashi a Sunanu Daraqutni, gashi a Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, gashi a Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, gashi a Sahihu Ibn Hibban, gashi a Sahihu Ibn Khuzaima, gashi a Musnadu Ahmad, gashi a Musnadu Tayalisi, gashi a Musnadu Baqiyat ibn Makhlad, gashi a Sharhu Ma'anil Athar, gashi a Sharhu Mushkil al-Asar, gashi a Sharhu Sunna na Bagawi, gashi littattafai ba iya. Sannan wani ya zo yau ya waye gari ya ce wai babu shi, wai haramun ne, yana ƙoƙari ya batar da mutane. Don haka ya uwa musulmi, irin waɗannan da'awoyin ko saurari ba su isa ba. Ire-iren waɗannan mutanen idan suna ganin wannan abin da suke faɗi daidai ne, akwai malamai waɗanda suke shirye su zauna da su, ko ni ina cikinsu. Su zo gabana ya faɗa mana ya ce gashi nan haramun ne, ya buɗe littafi ya gwada mana inda yake haramun. Ya zo, kada ya zo da littafi ko ɗaya, duk littafin da na faɗi yanzu da wanda ban faɗi ba duka ina da su a ji, kuma karatunsu nake yi dare da rana. Aikin guda ne, shine karatun nan dare da rana. Don haka ya zo ya buɗe littattafan ya diba. Ni dai zan kame shi tarawihi cikin littafi 120, shi kuma ya kawo mini littafi biyu inda aka ce tarawihi haramun ce cikin littattafan musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya sauwaka kuma ya muna wadda take mafi kyawu. Amma gaskiya muna cikin yanayi Najeriya, kuma ire-iren waɗannan malaman suna nan suna huduwa. Abinda suke amfani da shi formula khalif tu'uraf, ka saba ma mutane sai a sanka, wai don a sanka shine za ka yi ma Allah wulaƙanci, ka yi ma Annabi Muhammad wulaƙanci, wai don a sanka, ko kuma don ka samu wata dukiya, ko don ka samu wata ɗaukaka, ko wani abu na duniya. Duniyar ƙwara nawa kai da za ka iya mutuwa yau?
Idan mala'ikin mutuwa ya zo yau, akwai taron da za a yi a hana mai ɗaukar ranka? Shugaban ƙasa nawa ya mutu, ga sojoji kewaye da gidan shi? Babban mutum mai kuɗi na duniya guda nawa ya mutu, gashi ana kewaye da shi? Akwai wanda ya mutu sama ga shekara 300 da suka wuce, har yau ba a samu wanda ya kuɗi ne ba. Nan ma cikin Afirka yake, har yau ba wanda ya kuɗi ne Afirka, duniya gaba ɗai ba wanda ya kuɗi ne. Ana tunanin da nan kila a haɗa manyan masu kuɗi 100 na duniya suna da rabe abin da ya mallaka. Manyan masu kuɗi na yau su 100 a haɗe su, waɗanda suka fi kowa kuɗi duniya, suna da ba mamaki ya zan sun kai rabe abin da ya mallaka. Da mutuwa ta zo ɗauka ta, ina suke? Ina kuɗin suke? Ina masu tsaron shi? Ina me suke da sauransu? Aina Karun? Ina Ubayy bin Khalaf, sarkin 'yan kasuwan Ƙuraishawa lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi ma yana can ƙasa ne sun rududduge cikin ƙasa. Don haka wani girma kake nema a duniya? Duniyar ma girma ke gare ta? Annabi ya ce da duniya ta yi darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafiri bai kurɓa ko da kurɓe ruwa cikinta ba. Duniyar ƙasƙantatta za ka koma bai ɗan girma cikinta? Ba ka gaskiya daga cikin matsalolin al'umma yau akwai malamai suna ruɗa addini. Yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya zo ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza. Me yasa da Allah malamai ba za su ji tsoron Allah ba su ma? Ba fa al'ummar da ake ma wa'azi su kaɗai aka ce su ji tsoron Allah ba, har malamai su masu wa'azi. A ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya da take rubuta cikin littafi, al'umma ta huta. Amma yau wanda bai da ilimi, yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza, duka ƙarshenta addinin nan sai ya ji wanda bai da ilimi ya ji cewa addinin ya ishe shi, bai san inda gaskiya take ba, sai ya faɗa mai yahudanci ko? Ga addinin na yana da barazanoni da dama, ta kowane gefe barazana ce, amma malamai sun rufe idanunsu ga wannan barazana. Kowa ƙoƙarin yake ya samu girma shi ga karan kai ne. Menene girman duniya? Kai da an malami, kai da ka karanta littattafai, kaga azabar Allah, kaga komi, menene girman duniya? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.